Ya kamata ke ko kai ku zaɓa ma kanku surukai na gari. Kyakkyawan zaɓi tun kafin ma ta zama surukarki ko ta zama surukarka ko ya zama surukanka ko su zama dukansu. Yana da kyau wani abu ne ka kalli dangi, ka kalli asali. Addini ya yi wannan bayani kuma ya kwaɗaitar akan cewa a yi haka kafin a yi aure. Don haka ki san wace ce surukarki tun kafin ki shiga a gidan. Abu na biyu da muka yi bayani wanda zai taimaka a iya samun kyakkyawar alaƙa tsakanin ita suruka da kuma 'yarta shine mu karɓi junanmu. Mu sani cewa muna da bambanci a fahimta da mu'amala da sanin wasu abubuwa ko yadda muke karatu ko kallon yadda abubuwa suke kasancewa. Ki sani cewa idan kika je gidanki to kin ƙulla wata alaƙa da wani dangin, za ki yi mu'amala da su. To kada ki ɗauka kowa yadda kike haka kowa yake. Kar ki ce ke ɗabi'arki da yadda kika taso da al'amuranki ko da yadda kike tunani kuma dole kowa haka zai zama. A'a, ke ma baiwar Allah, ke da kike uwa, ki kalli 'yarki da wannan mahanga cewa ta zo daga wani gidan, tana da nata tarbiyyar, tana da nata al'adun, tana da yadda take hange ko take wato kallon al'amura. Yanayin da ta taso yana da tasiri a kanta. Don haka mu karɓi junanmu in dai ba an saba ma Allah ba subhanahu wa ta'ala, ko kuma wani abu wanda yake gaba ɗaya ya saba ma yanayi na zamantakewa. Mu karɓi junanmu da bambancin da muke da shi. Wannan wani abu ne muhimmi. Muka bawa ita wannan wadda ta shigo dangi shawara cewa ta zamanto tana shiga al'amuran da suke faruwa muhimmai a ainihin surukanta. An yi haihuwa, an samu ci gaba, wani abu na alkhairi na farin ciki, ki taya su, ki shiga a yi tare da ke. A wani abu ne na jaje ko wani abun da ya faru, ya zamanto ana ganin ki. Wannan kasancewar ki shiga cikinsu wani abu ne muhimmi, ki taya su akan al'amuran da suke yi. Abu na gaba da muka kawo shine mutunta juna. Ki zamanto mai mutunta dangin mijinki, ka zamanto mai mutunta dangin matarka, surukanka, musamman ita uwa, sawa'un ta gefen miji ko ta gefen ita mata, iyaye ne wanda galibi sun fi shiga, an fi yin wasu al'amura da su fiye da iyaye maza. Shi yasa muka fi mayar da hankali akan wato surukai mata, musamman kuma ita wadda take uwa ta miji, saboda galibi ita yarinya ko kuma wadda aka aura takan shigo cikin gidan ne. Musamman mu a al'adarmu na Hausa, wani lokaci akan shigar da ita cikin dangin mijin, gidanta yana tare da dangin miji, ko kuma ko ba haka ba za ta iya kasancewa a unguwar da ainihin dangin mijin suke. Don haka muka ba wannan muhimmanci. Abu na gaba da muka faɗa shine tahadu tahabbu, wato ku ba da kyauta kuma a soku. Kyautatawa tana da daɗi, tana sanyaya rai. Kasance mai kyautatawa ga ainihin surukakki, kai ma taimaka mata wurin kyautata ma danginka, musamman idan wani abu ya taso da ake buƙatar a ce akwai wata kyautatawa a ciki, kar ka batta ta shiga cikin danginka ba tare da ka tallafa mata da abin da za ta kyautata a ainihin wannan dangi naka ba, da ma ita nata dangin, ita ma a tallafa, a ƙarfafa soyayya. Kyauta tana ƙara soyayya. Muka ce za ki iya neman shawarwari da nasiha a wurin musamman ita a surukakki, uwar mahaifiya ga ainihin mijin naki, na abubuwa waɗanda kika san cewa ta san su kuma za ta so a ce kin nemi shawara a wurinta. Muka ce a nan ba muna nufin ki je ki kai mata ƙorafi.
Na zamantakewarku da ɗanta ba, a'a. A nan muna bayani wasu muhimman abubuwa na zamantakewa, misali abinci, irin abincin daɗin na gargajiya, ko saƙa ko kitso ko wasu abubuwa, ki yi mata ko ta yi miki ko ki nemi shawararta. Abu na ƙarshe da muka kawo a satin da ya wuce shine yana ɗaya daga cikin abin da zai kawo kusanci tsakaninki da surukarki da soyayya da tattaunawa a tsakani, shine wato neman tarihi da labari irin abin da ya faru na da, na baya, tuna baya, musamman na ita rayuwarta, ya suke, ya 'yan mata suke a da, yaya kasuwanni suke a da, ya ake yin wato ƙawaye da, ya me suke yi, wasanni irin na 'yan mata na da. Tarihi ma na shi kanshi mai gidanki wani abu ne wanda surukarki za ta iya baki, za ta zaɓi abin da ya kamata ki sani wanda zai ƙara muku nishaɗi tsakaninki da ainihin mijin naki, kuma ya ƙara soyayya tsakaninki da surukarki. Allah ya sa mu dace.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.